Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na takwas. A wannan karon zamu tattauna game da musayar wuta tsakanin Amurka din da Iran, inda a jiya rahotanni suka fito cewa Amurka ta nutsar da jirgin yaƙin Iran a cikin ruwa, wanda ya sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 82 tare da raunatar sama da mutum 30. Wannan labari ya ɗauki hankali ya kuma haifar da damuwa game da wannan hatsari da ya sami al'ummar Iranawa, yayin da Amurka ta murna da wannan a matsayin ɗaukar fansa ga Iran ɗin. Kamar da a yau ɗin za mu yi tsokaci a taƙaice game da mamakin da Isra'ila ta yi na dawowar wato Hezbollah da ƙarfinsu saboda da suke zata a baya. Haka zalika za mu cike muku da jawabin masani Man Bash game da wannan yaƙi da halin da ake ciki tsakanin Amurka da Isra'ila a wata tattauna da Daily Nigerian ta yi da shi. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tun bayan fara wannan yaƙi, Amurka na bibiyar dukkan wata kafa da dukkan wata kwana wacce take ganin za ta iya tarfa Iran, za ta iya karya lagon Iran ɗin a cikin wannan yaƙi, kama da kan yunƙurin kashe jagororinta, haka zalika kai hari akan cibiyar makamanta, haka zalika kai hari akan jiragen yaƙin ta waɗanda take ganin da su ne Iran take tutiya. Yana ita kuma Iran ɗin ta shagaltu da kai hari akan ofisoshi na wato office na jakadanci na ainihin Amurka a Gabas ta Tsakiya, a cikin Isra'ila ne ko a cikin Dubai ne ko a cikin Qatar ne ko a cikin Bahrain ne ko a Saudiya ne, da kuma wasu kadarorin dai na Amurka ɗin wanda Iran ɗin ta yi musu mummunar ɓanna. Haka zalika Iran ɗin ta shagaltu da kai hare-hare a cikin birnin Tel Aviv, Kudus, Haifa da sauransu, wanda hare-haren yawa Isra'ila mummunar ɓanna, wanda zuwa yanzu rahotanni na fitowa cewa Iran ɗin na ƙara ƙaimi ita da Hezbollah wajen kai waɗannan miyagun hare-hare akan birnin Tel Aviv. A jiya mun muku tsokaci game da abin da ya faru a Tel Aviv da Kudus. To fa rahotannin yau sun nuna yadda Iran ta ba da ƙaimi a wajen kai hari a cikin birnin Kudus, wanda hakan yake nuni da cewa Iran ɗin ita ma tana da nata lissafin na karya lagon Amurka da Isra'ila. Lissafin nasu gaba ɗaya kusan yayi kama da juna, shine yunkurin ganin bayan juna. Kamar yadda Amurka take gani in ta karya lagon gwamnatin Iran, ta karya lagon, ta kashe jagorori, ta karya lagon tsaronta, to za ta iya samar da wata gwamnati, musamman dawo da ɗan gidan Sha ya zamanto shine sarki, ya zama shine wanda zai zama shugaban Iran, wanda ya lashe takobi ya musu alƙawarin cewa in ya dawo zai amince da Isra'ila matsayin ƙasa, abinda gwamnatin juyin jahali ta ƙi yarda da shi. Zai kuma yarda a tafiyar da ƙasar a bisa tsarin demokuraɗiyya wacce ta dace da manufofin Turawan Yamma. Zai riƙa biya musu buƙatu, zai miƙa man fetur ɗinsu kamar yadda mahaifinsa ya yi. To suna ganin cewa in har suka kifar da wannan gwamnatin za su samu wannan damar, wanda zai ba Isra'ila damar kafuwa a Gabas ta Tsakiya ta ci gaba da shimfiɗa iko, zai kuma buɗe ƙofar mamayar Gabas ta Tsakiya domin samar da babbar Isra'ila wacce suka jima suna mafarki. Wannan shine lissafin Amurka a yanzu, yayin da ita kuma Iran lissafin ta shine ta kori ma gaba ɗaya Isra'ila da Amurka daga Gabas ta Tsakiya. Ta ina ne za ta iya kare lagon su har ta kore su? Shine lalata kowane irin sansani na sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, domin da su ne ake tutiya ake yaƙar su. Amurka ba ta da ikon da za ta iya yaƙi da Iran yadda take so, irin a ce ta kawo sojojinta kusa da ita. Hakan ce ta sa ta matso da su take yaƙi da Iran a yanzu. Wannan ne yasa Iran ɗin ta ba da ƙaimi wajen kai hari akan dukkan sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen Larabawa, wanda ba don haka ba da Isra'ila bata kafu ba, da bata fi ƙarfin kowa ba, ba da bata gagari kowa ba. Da haka Iran tana da lissafin karya lagon Amurka a Gabas ta Tsakiya. Dan ta karya ta cikin sauƙi za ta iya fafatukar Isra'ila, ta kori haramtacciyar ƙasar Isra'ila, ta dawo da wannan yanki a ƙarƙashin ikon Iran. Ƙarshe sai zamanto Iran ta kafa daular musulunci irin daular Uthmaniyya wacce ta faru a baya. Me yasa Amurka take tashin hankali game da Iran? Saboda Iran tana da tarihi na yaƙe-yaƙe. Ina nufin Shi'a a ko ina suke, sawa'un a Iran ne ko a Iraki ne ko a Syria ne ko a Saudiya ne, a ko ina suke Shi'a suna da ƙarfin tasiri ta fuskar kafa gwamnati ta hanyar yaƙi. Suna da wannan tasirin, sun kafa dauloli da dama a tarihi. Dole ne Amurkawa za su ji tsoron su, duba da sanin ƙwarewarsu da suke da ita ta Iranawa a matsayinsu na tsohuwar daular Farisa da kuma ƙwarewar da suke da ita daga cikin addinin Musulunci. Wannan ne yasa ake so da ƙarfi da yaji sai an ga bayan su, yadda su ma suka hoɓɓaso, kuma lissafi ya nuna in aka ci gaba da tafiya suna iya yin nasara wata rana, suna iya wato biyan buƙatar su da karya lagon Turawan Yamma, ya kasance sun kwato Kudus kamar da suke da mafarkin hakan sama da kowa tun a baya. Wannan shine lissafin Amerika hana Iran hakan, wannan shine lissafin Iran tabbatar da hakan tare da hana wato ita kanta Amurka hakan. Ina nufin suna so su hana juna, kowa na so ya hana juna wato abokin gabansa abin da yake da mafarkin aikatawa. To, a bisa wannan yanayi ne Amurka ta kintaci jirgin ruwan Iran, ta harba masa makamin torpedo. Makami mafi hatsari wanda Amurka take tutiya da shi wajen yakar jiragen ruwa, inda jirgin ya tarwatsa jirgin ruwan yaƙin Iran, ƙarshe kuma jirgin ya sink down a cikin ruwa, wanda hakan ya ainihin halaka sama da mutum 80, kamar da aka ce an wuce da gawawwakin wasu cikin ƙasar Sri Lanka da ɗibar sama da mutum 32 domin zuwa a yi musu magani. Wannan shine mugun abin da ya faru na jarrabawa ga Iran na wannan nasara da sojojin Amurka suka samu. Bari mu kalli wani takaitaccen bidiyo wanda a cikinsa sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya fito yake ba da labarin yadda suka yi wannan nasara tare da lasar takobin cewa za su ci gaba har sai sun yi nasara kamar yadda suka yi a baya.
The Iranian Air Force is no more.
Yake cewa sojojin saman Iran sun kare. An kirkiri wannan jirgi a 1996 kuma an tarwatsa shi a 2026. Sojojin ruwan Iran sun bakunci lahira a tekun Fasha. An lalata su, an yi galaba a kansu. Ku ɗauke kayayyakin ku. A daren jiya, mun nutsar da jirgin ruwansu da muka kama mai suna Solomoni, wanda yake kama da jirgin Amurka.
Their navy not a factor. Pick your adjective. It is no
Sojojin ruwansu ba su da tasiri, ku ɗebe kayayyakin ku, sun ƙare.
Indian Ocean.
A jiya a tekun Fasha, a tekun India. Bari mu nuna bidiyon akan sikirin. Jirgin ruwan ƙarƙashin ruwa na Amurka ya nutsar da jirgin ruwan Iran wanda suke zaton yana da tsaro a cikin tekunan duniya. Maimakon haka, an nutsar da shi ta hanyar amfani da makamin torpedo, ya sheƙa barzahu. Wannan ita ce nutsarwa ta farko da muka yi wa jirgin ruwan makiya ta hanyar amfani da makamin torpedo tun bayan yaƙin duniya na biyu, kamar da ya wakana a wancan yaƙin na baya. Mu ma'aikatar yaƙi har yanzu muna yaƙi ne domin mu yi nasara.
We are fighting to win.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, duba da kalaman Pete Hegseth. A Amurka ta yi amfani da wannan makamin tun a baya, wato tun a yaƙin duniya na biyu, inda Amurka ta harbawa Germany da Japan wannan jirgi na wato torpedo, a wannan makami mai linzami na torpedo, makami mai linzami da ke iya tafiyar kilomita 100 cikin awa ɗaya. Da suka harbawa Iran a wannan lokacin sun ce Mark 48 ne, wato wanda yake da samfuri na 48. Yana da bambanci da Mach da muke faɗi na MACH, wanda yake ɗaukar ma'anar ma'auni, wanda za ku ji muna ambata a abin da ya shafi makamai masu linzami, wanda za ka ji ce Mach 1, Mach 2, Mach 3, wanda yana tafiya ne daidai da gudun sauti, wato ma'auni ne na gudun sauti. Akwai wato hypersonic Mach 1, hypersonic Mach 2, hypersonic Mach 3 da sauransu, wanda muka ce ma'auni ne na sauti. Idan ya zama to Mach 1 ya linka gudun sauti sau ɗaya, Mach 2 ya linka gudun sauti sau biyu, har zuwa ƙarshen sa. Iran tana da Mach 18 ina ji zuwa 20. Haka zalika dakarun Yaman, Ansarullah Houthi, suna da irin waɗannan makamai waɗanda suke linka gudun sauti kusan sau 20. To ba wannan muke magana ba. Wannan Mach ɗin in kuka duba za ku ga MARK ne na wato kamar samfuri, zai zama to daidai da Mach 48, yana nufin samfuri na 48. To wannan torpedo ɗin Mach 48, Mach 48, wato samfuri na 48 wanda aka yi update ɗinsa, da shi suka yi amfani wajen lalata shi wannan jirgi. Kamar da kwaje ambata sunan jirgin Solomani, wanda na ce suna alakanta shi ne da Qasim Soleimani, a malamin nukiliya wanda aka halakar, wanda Iran ta halaka shi a shekarun baya. Saboda haka sun tarwatsa wannan jirgi ta hanyar amfani da wannan makami mafi hatsari, wanda tarihi ya nuna cewa ita kanta Amurka kusan ta yi amfani da shi a yaƙin duniya na ɗaya, ta yi amfani da shi a yaƙin duniya na biyu. To tun daga nan, kamar da jawabin shi wato sakataren tsaro Pete Hegseth ya nuna, bata ƙara amfani da wannan makami ba sai a wannan karan. Tun daga yaƙin duniya na biyu da ta jefa Germany da Japan, bata ƙara amfani da shi ba. Haka ba a fiye amfani da shi ba a duniya. An samu dai a tarihi Pakistan 1971 ta jefa India a yaƙin su da shi, inda ita ma ta amfani da submarine ɗinta ta ƙarƙashin ruwa ta harba wa India, kuma hakan ya ɓanna. Kamar da aka samu ƙasar Birtaniya ita ma ta taɓa yin amfani da wannan makami a 1982, ma'ana bayan amfani da shi da Pakistan da ɗan shekaru, ita ma ainihin wato Birtaniya ta yi amfani da shi a yaƙin da suka yi da Argentina, inda ta yi amfani da wani submarine ɗinta wanda yake da ƙarfi irin na nukiliya ta harba Argentina wannan makami na torpedo, ta kuma yi mata ɓanna. Tun daga nan ba a samu a tarihi wasu sun yi amfani da shi ba a fili, domin akwai abubuwa na munafici da ake ɓoyewa. Sai a wannan lokacin da Amurka ta shelanta cewa ta yi amfani da shi wajen tarwatsa wannan jirgi na Iran wanda ya nutse da mutane da yawa. Sai dai bayan 'yan awanni da faruwa hakan, a yau rahotanni suka fito da wurwuri cewa Iran ɗin ta yi martani, inda ta tarwatsa wani jirgi wanda yake ɗauke da dakon man fetur a cikin teku. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru tsakanin Amurka da Iran na musayar wato martani tsakanin juna. Amma muhimmin abu na biyu game da dawar Hezbollah da ƙarfi cikin wannan yaƙin. Rahotanni suna yawo, misali Al Jazeera, Wani jami'in wato Isra'ila wanda ba ambaci sunansa ba ya nuna mamakinsa ƙarara game da yadda Hezbollah suka dawo da ƙarfi. A cewar sa, ba su taɓa zaton Hezbollah za su dawo wannan fage da irin wannan ƙarfin ba, ta yadda Hezbollah ɗin suke zawo suke taimaka Iran ta hanyar amfani da manyan makamansu da masu linzami, wanda a lissafin Isra'ila ta zaci ta lalata su, sai gashi wato Hezbollah ɗin ta dawo da ƙarfinta, tana kai hare-hare inda ta ga dama a cikin sassan Isra'ila da ke arewaci na Isra'ila, wanda hakan a cewarsa ba ƙaramin ƙalubale bane ba ga Isra'ila. Ba shakka dawar Hezbollah da ƙarfi ba iya Isra'ila zai ba mamaki ba, ko a ce in ya ba Isra'ila mamaki, waɗanda suke amfani da jami'an leƙen asiri wajen leƙen cikin ƙasar, ba abin mamaki bane ba. Za a ce min babu aula ya ba kowa mamaki a duniya yadda Hezbollah suka dawo da ƙarfi, don mutanen da ake kashe jagororinsu, aka lalata hanyar da suke iya samun madadi na makamai, shine kifar da Bashar al-Assad ta Syria, kamar da Na'im Qasim da kansa ya ce sun yi asarar hanyar makamai shine kashe, wato kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, wanda lifɗin da suka yi da kiyaye yarjejeniyar tsagaita wuta ya sa ana ganin kamar wato har yanzu babu ƙarfin. Na'im Qasim ya fito yin maganganu lokaci bayan lokaci, wasu kallon hakan suke a matsayin kamar cika baki, wasu suke ganin kamar wani mahaukaci wanda ya samu kamu da ciwon damuwa, cewa suna da ƙarfin su ko ba za su rissuna ba, ba za su taɓa amincewa da kowane tsare-tsare da za a kawo musu ba, suna nan akan bakansu, ba gudu ba da baya, babu ajiye makami. Har ma suka fito suna neman wato wasu ƙasashe su tahalufi da su, misali Saudiya. Kwanaki lokacin da aka fara yaƙin, lokacin da aka yi hari Qatar, ai mun ga yanda Saudiya suka riƙa yunkurin samar da kamar wata ƙungiyar tsaro mai kama da ƙungiyar tsaro ta NATO bisa wasu tsare-tsare da za su samar a tsakaninsu da ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Mun ga samun ziyarar da aka yi da zama da aka yi na musamman tsakaninsu da Pakistan. A irin wannan lokaci ne Na'im Qasim ya fito yake zawarcin Saudiya su zo su haɗa gwiwa da Hezbollah, har wasu suke ganin wauta ce yake yi, shi da ba ƙasa ba za a riƙa neman alaƙar tsaro da Saudiya. Ala ayi halin, abubuwa da yawa sun faru da ake ganin Hezbollah kamar wasa suke, amma sai ga mutanen sun da ƙarfin su, zuwa yanzu suna ci gaba da kai hare-hare. Isra'ila na zuwa cikin yankin su suna ruwan wuta ta saman jirage, amma suna yin martani. Babu wani hari da ake kai musu ba sa martani. A taƙaice da yaƙi ya ɗau zafi, ana cikin wani mawuyancin hali. Muna roƙon Allah ya fa abin ruwan sanyi, ya kama mana aminci da zama lafiya. Ba tare bata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin shahararren mai fashin baki kuma masani Sheikh Mambash game da wannan yaƙi da wasu batutuwa masu muhimmanci da aka tattauna da shi a hirar da aka yi da shi a Daily Nigerian.
Mutane ne masu azama da buri cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ko missiles nan da ake jefawa, suna jefawa suna replacing ɗin shi at the same time a lokaci guda. To kaga mutane ne waɗanda suke da ƙwazo da azama, kuma kada a yi tsammanin za su yi ƙasa. In ma yin ƙasa ɗin ne, Amerika na fi hango mata yin ƙasa mutuƙar Iran ta samu nasarar lalata duk kadarorin Amurka da ke Middle East. To Amerika ita ce ta koma baya ita fuskar tattalin arzikin ƙasa, ba Iran ba.
Masu kallon mu, yau mun karɓi bakuncin ƙwararre kuma masani akan harkokin diplomasiya wanda ba ɓoyayye ba ne, sananne ne, wato Bash and Bash. Bash and Bash, kwatsam muka ga rikici ya ɓarke tsakanin Amerika da Israel sun wa Iran. A ganin ka, meye ya haifar da wannan rikici ne, wannan na sabon nan na yanzu da ake yi?
To na farko dai dole ne ma ka alakantar da sabon da kake magana da wanda aka yi ƙarshen shekara da ta gabata. Duk ba komai ba ne, yunkuri ne na ƙasar Iran na ta ga cewa ta kowace hanya ta mallaki makamin ƙare dangi, abinda Amerika da Isra'ila suke gani a matsayin barazana. Kuma ba don komai ba, Amerika da Isra'ila suna ganin yau idan aka ce Iran ta mallaki makamin ƙare dangi, to ƙaryarsa ta ƙare a Gabas ta Tsakiya. Shekara da shekaru tun kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, lokacin shugaban Amerika Harry S. Truman, ba ruwan ranar da ba a kai ba don ganin an gina Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya domin ta kasance wani abu da a diplomasiya muke kira countervailing force, ya zamanto ta shigi face ko katanga mai ƙarfin gaske wadda za ta iya maganin duk wata ƙasa da ta bayyana a matsayin tana adawa da bukatun Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Ganin Iran ba za ta biya musu bukatunsu ba, matuƙar ta mallaki makamin ƙare dangi, magana ta ƙare. Duk wannan yaƙin da ake, duk wani ruwa rana da aka, duk sato kasa katsin da ake, da ba magana makamin ƙare dangi da ba a yi yaƙin ba.
Wato kenan da ta mallaka, da duk wani kuri da suke cewa su ne masu ƙarfi a duniya, Ba zai yiwu ba.
ƙarfi da ba zai yiwu ba. Kwarai, saboda duk waɗanda suka mallaki makamin ƙare dangin ai ba yadda aka yi da su, an ƙyale su. Saboda haka ita Iran ana gani shugabanninta saboda sun gina akan Wata aƙida ta juyin juya hali. Dan tun lokacin da aka yi Islamic Revolution na juyin juya hali na shekara ta 1979, lokacin Ayatollah Khomeini da ya jagoranta, ai sun kwana da sanin cewa yadda suka ginu akan wannan aƙidar, ba wata ƙasa a duniya, dijjan idanta, dijjan idan shugabanninsu, da za su iya firgita Iran ta sauka daga layin da ta tsaya kai.
To, masu kallon mu za su so su ga shi wannan rikici da ya barke yanzu, faɗan nan na waye ne tsakanin Isra'ila da Amerika, ko kuma su biyun ne suka haɗu su yaƙi Iran, ko kuma a'a, faɗan na Isra'ila ne Amerika ta shigan mata, ko kuma na Amerika ne Isra'ila ta shigan mata?
Eh, wato abin da yake faruwa, faɗa ne na Isra'ila, ita kuma Amerika ta shigan mata, abin da ake kira proxy war. Kuma ita Amerika, abin da take kallo a duk duniya, ya kamata mutane su sani, ba wata ƙasa da take da gata, take da farcen susa, take da dukkan wani tagomashi fiye da Isra'ila a duniya. Saboda idan na duba, akwai kasida da Professor Norman Ornstein da Jami'ar Harvard ya rubuta akan manufofin Amerika a yankin Gabas ta Tsakiya. In aka kalli abin, matuƙar tsari da yake na manufofin Amurka a duniya, ba wata ƙasa da take da gata kamar Isra'ila. Kuma muhimmancin Isra'ila yana da ƙarfin gaske a idan shugabannin Amurka da suka shuɗe, musamman daga lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945, shekaru 3 da suka biyo baya, a shekara ta 1948 aka kafa ƙasar Bani Isra'ila hukumance, aka ba Amurka ikon ganin ita ce uwa mai ba da nono ga ƙasar Bani Isra'ila. Wannan goyo da reno shine duli ya kai matsayin da har yanzu zanin goyon nan ba a cire shi ba.
To, yanzu shi wannan yaƙi gashi an fara gabzawa. Gashi kuma an kashe jagora mai faɗa a ji.
Ayatollah Ali
Ayatollah Ali Khamenei. Ya kake ganin makomar Iran yanzu a siyasar duniya ko a idan su?
To, gaskiyar magana, Mustapha, babu abin da zai canja. Ayatullahi Ali Khamenei shi aka kashe, ba Iran ba. Shi a matsayinsa na jagoran addinin Islama, a shekara ta 2025, lokacin da aka yi wata hira da shi a lokacin da ya gana da jaridar Washington Post.
Bara kenan.
Ya bara kenan. A inda yake cewa, "Ina da yaƙini ko da ba ni da rai, muna da magada masu aƙida da ƙila zafin ta ya ɗara na mutu. Wanda zai gaje ni in na mutu sai ya fi ni zafi akan buƙatun juyin juyi hali da aka yi na shekara ta 1979." To kaga mutuwa ta tabbata a wuyan kowa, dan akwai lokacin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya miƙa masa goron gayyata a daidai lokacin da aka shigo jajiberin wannan yaƙi, bayan an gama wancan yaƙi na bara wanda aka yi kwana 12 ana yi. Putin ya ce, "Bari in baka duk wata dama, za mu iya ɗaukar ka, mu ɓoye ka, mu baka mafaka." Amsar da ya ba Vladimir Putin ita ce, "Ai duk wannan goron gayyata ba abin da nake buƙata ba ne. In duniya ta ƙare, ta ƙare mu a gidana, a cikin 'ya'yana, a iyalina, a 'yan ƙasata, amma ba inda zan kauce wa mala'ikan mutuwa duk inda na tafi a duniya." Kuma idan aka riga aka duba, shi Ayatullahi Ali Razi Arafi ya zo da sabon salo irin wanda ya tabbatar da maganganun Ayatullahi Ali Khamenei ɗin.
To, shine dama nake so in tambaye ka, shi yanzu Ayatullahi Ali Razi ɗin nan, kana ganin maganar da shi marigayi ya faɗa cewa za a samu wanda suka fi shi zafi, kana ganin ta tabbata?
Gaskiya ne, ta tabbata ƙwarai da gaske, saboda ma ai a lokacin da ya karɓi rikon kwarya, duk da dai ba a kai ga tantance wane ne magajin Ayatullahi Ali Khamenei na dindindin ba. Amma shi mai riƙon ƙwarya, shi ƙwaryar shi Ayatullahi Ali Razi Arafi, abin da yake faɗa, yake cewa idan shi Ayatullahi Ali Khamenei ya yi sassauci wajen ba da umarni ga rundunar mayaƙan ƙasar su riƙa amfani da makami irin wanda aka yi amfani da shi a wancan yaƙin na kwana 12, to ni a shirye nake in ba da umarni duk wani makami da muke da shi a rumbun ajiyar mu, duk hadarinsa, za ta kai jallin da idan tura ta kai tura, za mu yi amfani da dukkan wani makami mai kawar da waɗanda ya kira kafiran da suke kin da addinin Musulunci.
To, yanzu ya kake ganin illar wannan yaƙi a duniya gaba ɗaya?
To, yaƙi addi yaƙi da aka ce ya faru, idan ka dubi yankin tekun Bahar Maliya, guri ne wanda yake international waterway ne, wani guri ne na mashigin ruwa wanda kusan kashi 80 na man duniya wanda ƙasashen yammacin duniya da Amerika da Burtaniya da Faransa da sauran ƙasashe, musamman wanda suke cikin zawiyar G7 nan da ake magana, guri ne da suka dogara da shi da inda ake musu wannan oil delivery din. Akwai zirin Hormuz da ake kira Strait of Hormuz. To, wannan zirin Hormuz ɗin yana dab da Iran, kuma tana da wani strategic Proximity, wani kusanci na dab da dab.
Na dab da dab da.
Wanda in aka yi amfani da dukkan wasu matakai, za su iya saka wani abu da ake kira blockade, wato za su saka shinge wanda za a yi wa jiragen dakon man wani shinge da tarnaƙin da ba za su iya wucewa su kai man ga ƙasashen yammacin duniya ba. Kaga abin ta fuskar tattalin arzikin ƙasa a yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka samu skyrocketing na tashin goron zabi da farashin mai na crude oil da aka yi a duniya.
Akwai raɗe-raɗi da ake ta yi cewa, kasan Bahaushe ya ce da ɗan gari kan ci gari. An ce wani daga cikin wanda suka zauna wani taro inda aka fara jeho wannan bom ɗin shine ya sanarwa da
Makusancin Ayatollah
cewa ga inda shi marigayi Ayatollah Ali
suke zaune.
Menene gaskiyar wannan raɗe-raɗi da ake?
To, gaskiyar magana, magana ta tafi beyond da raɗe-raɗi, tunda yanzu kamar yadda kafofin yaɗa labarai na yankin Arabs ya nuna cewa wannan mutumin da ake zargi makusancin Ayatollah Ali Khamenei ne, wanda yanzu ana ma tunanin cewa yana hannun mahukuntan ƙasar Iran. Kuma dama duniya za ta yi mamaki a ce dubi karsashi da irin basira na mutanen Iran da masananta da wanda suka san kimiyya da fasaha, a wayi gari a ce an mamaye su, an kai farmakin da ya tafi daren Ayatollah Ali Khamenei. To amma kuma dama ya kamata mu gane, a shekara ta 1979, lokacin da aka yi juyin juya halin, babu abin da hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA Amurka ba ta yi ba don ta ga ta lalata wannan revolution ɗin. Dan da yawa daga cikin manyan manyan top commanders na Iran, akwai wanda aka ɗora su akan payroll na CIA, ana ba su albashi da kuɗaɗe masu yawa su taimaka su yi wa wannan juyin juya hali zagon ƙasa. Amma da taimakon Allah, kamar yadda Ayatollah Khomeini ya faɗa, abun nan bai yi ba. Saboda haka abu ne mai sauƙi. Kuma in ka kalli abin da ya faru a doron gazawa, ni ban gan shi a matsayin gazawa ba, saboda da naka ake cutar da kai. Kuma dama in ka duba ko irin tsarin yadda hukumomin leƙen asirin ƙasa suke tattara bayanansu da yadda kuma jami'ansu suke yin aiki, akwai wanda zaka same su double agents ne. Abin da ake nufi da double agent, zaka samu wani wanda yake aiki da hukumar leƙen asirin ƙasa ta Mossad, sai ka same shi kuma yana aiki da hukumar leƙen asirin ƙasa ta KGB misali, ko ta MI6 ta Burtaniya, ko ta GSIAM na Faransa. To irin waɗannan abubuwa ne waɗanda ke akwai traitors, akwai maciya amana wanda za a iya amfani da su a komai. To amma in ka kalle shi a matsayin gazawa, mu koma September 11 mana. Lokacin da aka yi hari a Pentagon da Twin Towers da ke New York, cibiyar kasuwanci, wani mahaluki ne a duniya ɗan adam da a tunani irin nasa, in an ce masa za a kai farmaki a cibiyar tsaro ta duniya ta Pentagon, ya ɗauka abin mai yiwuwa ne? Saboda haka kowace ƙasa ana samun irin wannan conspiracy theory din, ana samun irin wannan maƙarƙashiya wanda dole sai da na gida ake cimma na gida, ake cutar da na gida. Ba abin mamaki ba ne ba.
To, duba da irin martani da ita Iran take kaiwa na hare-hare zuwa Isra'ila, to har an fara raɗe raɗin cewa shi Benjamin Netanyahu ya ma mutu.
Ba gaskiya
ba. Da kuke, to dama tambayar da nake so yin kenan, ku da kuke bibiyar wannan abu kafa da kafa, meye gaskiyar wannan labari?
Wato da kafin zuwa yau babu irin jita-jitar da ba a ji ba, dan duk wani abu ne na abin da ake kira na grapevine stories, labarai na kanzon kurege ko daga rediyo mai jini. To amma yanzu ya tabbata, saboda an nuna Netanyahu wanda tele akan talabijin yana magana cewa sun yi abin da ya kamata su yi domin su koya Iran hankali, kuma yana magana ne akan wannan latest version na yaƙin da aka fara a yanzu. Dan ma akwai hukumomi waɗanda majiyoyi da ba tabbatar da sahihancin su ba inda suka nuna cewa Netanyahu yana ƙasar Jamus, to amma ya bayyana yana Isra'ila. An kuma ce
An ce jirgin sa ma an kai shi Jamus.
Eh, haka duk an faɗi irin wannan. To ko an kai shi Jamus ko ba a kai shi Jamus ba, yanzu dai ta tabbata ga yadda pictorials, abubuwa na hotuna, yadda suka nuna cewa na ƙasar Isra'ila.
hotuna
Kuma ana ganin ɓacewar da ya ma kaman wato ya shiga wani yanayi ne na bibiyar guraren da Iran ta musu ɓanna ta hanyar amfani da missiles nan da ta yi amfani da su. Sannan kuma duk yadda mutane suke kallon yaƙin, dole ne yaƙin, mun ƙi mun so, yana da alaƙa da musulunci, saboda musulunci ne ake yaƙa. Amma na kan gama ganganu daga bakin waɗansu daga cikin masana da abin da ke ɗaure man kai, sukan yi ƙoƙarin yin dabarun yaƙi maganar musulunci, watakila ko saboda aƙida irin ta Iran ta Shi'a. Ba magana aƙida ba ce ba.
Gaskiya ne.
Su ƙasashen yammacin duniya da Amerika suna yaƙi da musulunci ne as an institution, ba wani ideological ground Eh, addini wanda ya zauna da gindinsa.
shi na addini.
Ba ruwan Amerika da Shi'a, ba ruwan Isra'ila da Shi'a. Musulunci shine abin da ya tsaya musu Eh, ƙwarai da gaske.
da kashe-kashen musulunci. Musulmai, ba ruwansu da aƙidojin musulmai.
Yanzu da duniya da kan duniya ya haɗe, me yasa aka wayi gari duniya ta cimma matsaya akan cewa musulmi ake yaƙa?
Duk da suna Shi'a ɗin. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne da suke nuna cewa yaƙi ne ake da Musulunci fafar.
To a ƙarshe, Bash yan Bash, ya kake ganin a makomar Iran a wannan yaƙin? Kuma kana ganin za ta samu nasara kuwa, duba da irin martani da ta fara kaiwa tun daga jiya har zuwa yau?
Ai nasarar ita ce daga lokacin da aka gama yaƙin, duk wasu hanyoyi na tsoratarwa na psychological war wanda America ta yi a Iran, in har bata ba da kai bori ya hau bata tsaye da shirinta na mallaka makamin kare dangi, ta yi nasara. Wannan makamai da ta rasa makamai ne wanda Isra'ilan ita ma ta rasa da Amurka din. Shi yaƙi ba a yin shi a ce wai kayi shi sidda ba tare da ka fuskanci matsala ba. Dukkaninsu kowa akwai irin asarar da ya tafka. Sai dai Iran za ta kasance a kan bakanta, wanda na yi imani matuƙar masu raunin nan da alkyabba suna raye daga cikin members na Revolutionary Guards a Iran, to ba za a daina maganar mallakar makamin kare dangi ba. Kuma duk wani zama da za a yi, in dai ya ta'allaka akan tirsasawa Iran ta watsi da shirin, Iran ba za ta yadda ba, sai dai shi Donald Trump din ya amai lashi.
To sai kuma tambaya ta da nake cewa, meye makomar ita Iran in duba da yadda aka yi wa irin su Siriya, har yanzu suna ƙoƙarin farfadowa? Ya kake ganin ita ma Iran, kana ganin a wannan abun ba zai kai ta ƙasa ba?
Ai in ka duba a duniya, a ƙasashe guda biyar waɗanda Allah ba su dukiyar mai ko da stockpiles mai da ke ƙarƙashin ƙasa, su biyar ne a duniya ba kamar su. Kaga America na ciki, Rasha na ciki, Canada na ciki, Saudi Arabia na ciki, Iran tana ciki. Ai Iran ƙasa ce mai arziki. Ai in ka ji ana cewa ana ha maza ha mata, to mazan ne ko matan ne, kowanne mai da takobinsa a cikin kube. Saboda haka tana da arzikin gaske, ba kamar Siriya ba ne ba. Kuma sannan mutane ne waɗanda lokacin da aka yi yaƙi na farko na Gulf War tsakanin Iran da Iraki, ai sai da Saddam ya nemi ya mai da Iran kamar toka. Amma bayan yaƙin ya ƙare, lokaci guda mutane ne masu azama da buri, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ko missiles nan da ake jefawa, suna jefawa suna replacing ɗin shi at the same time a lokaci guda. To kaga mutane ne waɗanda suke da ƙwazo da azama, kuma kada a yi tsammanin za su yi ƙasa. In ma yin ƙasa ɗin ne, Amerika na fi hango mata yin ƙasa mutuƙar Iran ta samu nasarar lalata duk kadarorin Amurka da ke Middle East, to Amerika ita ce ta koma baya ita fuskar tattalin arzikin ƙasa.